Da ke da mijinki ina ba ku shawara ga maganin karya sihiri. Daman na so in faɗe shi a ƙarshen lakca, amma babu lokaci. Idan har sihiri ya faru ya auku, ya zo a hadisi ingantacce, a samu ganyen magarya guda bakwai, a niƙa su baina hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu. Abinda ake nufi kawai a daka shi, a niƙa ko a turmin ƙarfe ko a dutsen niƙa. Ganyen magarya, ganyen leaf ɗin guda bakwai sai a niƙa. Wannan maganin lalata sihiri ne na maza ko mata ko ma waye. Sannan a ɗauki wannan ganyen a zuba shi a cikin ruwa wanda zai isa a yi wanka a sha, ko cikin jarka galan ɗaya ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya danganta ga girman jikin mutum. A karanta waɗannan ayoyi a ciki. A karanta Suratul Baqara aya ta farko zuwa Muflihun, alif lam mim zuwa Muflihun, aya 5 ko? A cikin Baƙaran kuma du a karanta Ayatul Kursiyu. A cikin Baƙaran kuma a karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. A cikin Baƙaran kuma a karanta Amanar Rasulu. Ita Baƙara kaɗai ana karanta wurare guda huɗu a cikinta, cikin abubuwan karya sihiri. Akwai wasu ayoyi da suka shahara Alƙur'ani, ayoyatu ibtalu sihir ake cewa, a tsitsinto su. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirina. Qala Musa ataquluna lil haqqi, wata ayar a karanta wannan. Wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan. A karanta wasafat zuwa duhura. A karanta qul ya ayyuhal kafiruna gaba ɗayanta. A karanta qul huwallahu da falaki da nasi uku uku duka a ciki. A cikin wannan ruwa za a karanta shi ne numfashin mutum yana motsa wannan ruwan. Idan an karanta, to sai mutum ya samu wuri ya cire kayan jikinsa, ya iya barin wando ko pant ko wani abu, ya ɗebi wannan ruwa ya kurɓa sau uku da niyyar Allah ya karya sihirin da aka yi masa, ya watsa a kansa. In mace ce ta shafa, in namiji ne ya shafa, ya shafe jikinsa gabaki ɗaya, amma ba a wuri mai najasa ba, ba a banɗaki ba. Sai mutum ya tsane wurin, in akan zani yayi ko akan bargo yayi sai shanya bargon. Ana son a rinka yin wannan akai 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 hatta ya zula sihiru bi idnillah, har sai sihirin ya kau da izinin Allah. Kenan za a karanta wannan ayoyi a cikin ganyen magarya, a rinka yin wanka ko sau ɗaya da daddare, sau ɗaya da safe, ko sau ɗaya da rana in mutum yana yalwar lokaci, ko kuma kullum mutum zai kwanta bacci don neman kariya ma ya karanta, ko da safe kafin ya fita aiki ya karanta wannan ya shafe a jikinsa. In mutum bai iya ba, ya sa wanda ya iya ya karanta masa a jarka, sai ya rinka ɗiban ruwan yana yi. Insha Allah ta'ala zan ba da wannan.